Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazin. Abi yadda suka ga rana haka suka ga dare, babu wanda ya rintsa a cikin su. Su ma sallar asuba da aka kira ce kawai ta tashe su suka nufi masallaci. Har aka kammala sallah gari ya fara haske, Uncle Sadiq bai dawo daidai ba. Hankalin Abi yayi matuƙar tashi har ya kira Abdallah ya ce mishi su biyo jirgin asuba su dawo. Nan Abdallah ya sanar da shi suna kan hanya, hankalin Abi ya ɗan kwanta. Ƙarfe 5:30 daidai jirgin su Abdallah ya sauka. Mudi ya je ya ɗauko su. Tun da suka iso gida Abdallah ya duƙufa akan Uncle Sadiq amma bai dawo ba daidai ba, har allurai ya yi mishi amma shiru. Ƙarshe dai Abi kiran daktan da ya duba shi a China ya yi, ya sanar da shi abin da ke faruwa. Umarni dakta ya ba da akan su kawo shi China yau kafin nan da awa 45. Suna gama waya Abi ya shiga nema musu biza, har da Safwan. Abdallah ma cewa ya zai je. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala duk wani shiri da za su yi na tafiya. Ƙarfe 11:30 jirgin su zai tashi. Uncle Mustapha ya so ya bi su amma Abi ya ce a'a, ya zauna tun da shi baya nan, sai shi da Uncle Ahmad su je Kaduna, idan komai ya daidaita sai su zo su duba jikin Uncle Sadiq ɗin. Haƙura Uncle yayi saboda zuwa Kaduna. Mom kuwa duk yanda Abi ya so ta zauna kin amincewa ta yi, dan ba ƙaramin tsorata ta yi ba, don dole ya ƙyale ta ya nema mata biza, ita ma suka tafi tare. Zuba Balara ya ce koma gidan Daɗi kafin Allah ya musu dawowa. Duk wannan bidirin da ake Abi bai kira kowa ya sanar da shi ba, ya bari idan sun tafi ya sanar da duk wanda ya kamata ya sani. Ƙarfe 11 daidai suka yi shirin tafiya airport har da su Baba Lara. Baba mai gadi kawai aka bari shi da yaran Uncle Mustapha. Mom sai da ta tabbatar ta rufe ko ina, ta kashe duk wani abu na wuta tukun suka fice. 11:30 na yi jirgin su ya tashi. Gidan Daɗi Uncle Mustapha ya nufa da su Baba Lare. Daɗi ta sha kuka da Uncle Mustapha ya sanar da ita abin da ke faruwa. Ta tsine wa mutanen nan ya fi a ƙirga, ta yi ma Uncle Sadiq fatan samun lafiya. Shi kuwa Shazim yana shirin fita aiki Abdallah ya kira shi ya sanar da shi tafiyar su China. Allah ya bashi lafiya, idan kun isa sai mu waya. Ina gaishe da Abi, ka ina mishi iya mai jiki. Zai ji insha Allah. Please ka lallasan min Fatima, na tafi ban sanar da ita ba. Wannan kuma a matsalar ka ce, ni sai an jima, Shazim ya faɗa yana rejecting kira. Briefcase ɗinsa ya ɗauka ya fice. A falo ya samu su Ammi suna breakfast. Yanzu nake shirin cewa a kai muku breakfast sai gashi kuma ka fito. Anti Joiriya ce ta yi magana. Zama ya yi kan sofa sai da ya gaishe ta tukun yake sanar da su abin da ya faru. Aira da Aima sun sha kuka jin abin da ya faru da Uncle Sadiq. Kasa karasa breakfast ɗin suka yi. Kowa ya tofa albarkacin bakin shi amma banda Ammi kala bata ce ba. Don tunda Shazim ya fara magana bata ko kalli inda yake ba. Babu wanda ya lura saboda abin yayi matuƙar tada musu da hankali. Breakfast Shazim yayi ya fice. Nurez ma bai wani jima ba ya tashi zai fice yana ci masu Fatima su yi sauri su same shi a kwamfa. Tashi suka yi da niyyar su tafi ɗaki don su samu su shirya. Muryar Ammi ce ta dakatar da su. Ba kai zaka kai su ba, Iliya za su bi. Da sauri Nurez ya kalle ta har ya buɗe baki zai yi magana ya ga ta zabga mishi wata uwar harara. Dan dole ya haɗiye abin da zai ci ya kama hanya ya fice. Anti Juwairiya ma har ta buɗe baki da niyyar ta faɗa mata abin da ta bai dace ba. Ɗaga mata hannu Ammi tai tana faɗin kafin ki san hakan ne na fara sani. Tana gama faɗin haka ta tashi ta nufi bedroom ɗinta. Da kallo kawai suka bi ta suna mamakin wannan sauyin nata a lokaci ɗaya. Ku tafi ku shirya, Iliyan sai ya kai ku, Anti Juwairiya ta faɗa. Da to suka amsa mata suna nufar bedroom ɗin su. Fina da ke laɓe bakin korido kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don farin ciki, ba ƙaramin daɗi ta ji ba da Ammi ta hana Nures kai su school. Dama abin haushi yake bata. Da sauri ta juya ta nufi ɗakin ta ganin hararar da Anti Juwairiya ta watsa mata. Dama tana kallon ta tun lokacin da ta zo ta laɓe. Zan kama ki ne yarinya, Anti Juwairiya ta faɗa. Ita ma tana tashi ta bar dining ɗin ta nufi bedroom ɗin Ammi. Zaune ta samu Ammi bakin gado da waya a hannunta da alama kira za ta yi. Sallama Anti Juwairiya ta yi mata ta shigo ciki. Bata amsa mata sallamar da ta yi ba. Ta ce idan ma kan magana na hana Nuras ya kai su ne kika zo, to gara ma ki fice ki bani huri dan ba zan saurare ki ba, kuma daga yau Iliya zai ci gaba da kai su amma ba shi ba. Da mamaki Anti Juwairiya ke kallon Ammi jin abin da ta faɗa. Yayi wai me ke damin ki ne? Tun jiya na ga sauyi a tare da ki. Idan ma wani ne ya bata miki rai a cikin su bai haka ya kamata ki yi ba. Ke za ki faɗa min abin da ya dace na yi? Idan ta kama na faɗa miki yaya, ai zan iya faɗa miki ko? Gaskiya abin da kika yi ban ji daɗin shi ba. Idan ma za ki hana ya kai su bai kamata ki faɗa a gaban su ba, ko dan saboda su Aira ba za su ji daɗi ba. Ni na riga da na gama magana, ko ta yi musu daɗi ko aka san haka wani ba matsala ta bace. Ke ma ki kama gaban ki ki bani wuri, bana buƙatar ganin ki a tare da ni. Gaban Anti Juwairiya ne yayi wani irin mugun faɗuwa, da tsantsar mamaki take kallon Ammi. Yaya, yau ne kike ce ma baki son gani na a tare da ke? Kawai dan na faɗa miki gaskiya? Banza Ammi ta yi da ita bata Ce komai ba, tashi ta nufi ban ɗaki. Abin yayi matuƙar ɗaure ma Anti Juwairiya kai, wai yau ita Ammi ke faɗa ma haka akan abin da bai taka kara ya karya ba. Juyawa Anti Juwairiya ta yi ta nufi ƙofa za ta fice. Da sauri Fina da ke tsaye bakin ƙofar tana sauraron abin da suke faɗa ta bar jikin ƙofar jin alamun Anti Juwairiya za ta fito. Da gudu ta nufi bedroom ɗinta. Lokacin da Anti Juwairiya ta fito bata ganta ba, kuma bata ga wani alama na Fina ta yi musu laɓa ba. Fina tana shiga ɗakin ta, dama waya suke da Anti Uwani, ta je yi musu laɓe, kuma duk abin da suka tattauna akan kunnen Anti Uwani. Anti, kin dai ji abin da nake faɗa miki ko? On the other hand, Anti Uwani ta ce, na ji kuwa, idan har haka ta ci gaba da faruwa tsakanin su shikenan, ba mu da wata matsala, dama ita ce damuwar mu. Kin ga idan kansu ya rabu shirin mu zai tafi daidai. Wallahi kuwa anti, kuma ta hana Nures kai wannan yaran school, ta ce daga yau Iliya zai kai su. Gaskiya na ji daɗin haka, Allah ya yi miki albarka. Daga yau duk abin da ke faruwa ki riƙa kira na kina sanar da ni. Insha Allah anti, komai ke faruwa zan kira na sanar da ki. Yauwa, haka nake so. Sannan kuma duk wani abu da kika san zai ƙara ma hutar ruruwa to ki riƙa faɗa ma Aisha, kina ji na ko? Har ita wannan yar banzar Fatima, ki san yadda kika yi kika haɗa ta da Aisha dan ta raba ta da wannan yaron. Kamar kuwa anti kin san abin da nake shirin yi kenan. Dama jiya na gansu kwakuma da juna har na ɗauke su bidiyo, kin ga kawai sai na nuna mata, na san ranta zai ɓaci kuma za ta yi mata iyaka da shi. Ba ita ya kamata ki nuna mawa ba, Ahmad ya kamata ki turawa, shi zai fi ɗaukar abin da zafi kuma zai matufkar hanci. Ita har yanzu ba mu da tabbacin aikin mu ya fara aiki a kanta. Gaskiya anti ina tsoron Uncle Ahmad, kin san halin shi, yana ma iya rufe ni da faɗa ya zazzage ni, gara dai Ammin ko inna. Babu abin da zai ce miki, amma idan baki iya tura mishi to ki tura ma inna kawai. Shikenan haka za a yi, amma kuma ta ya zan tura ma innar bayan ba ta WhatsApp, kuma Kairiya munafuka ce, da sai na tura mata nambar ta. Munafukar gaske kuwa, kin san yadda zaki kawai ki tura ma ya Ahmad din da wata nambar wacce ba taki ba. Yawwa anti, kin kawo shawara, dama ina da wani layi wanda bana amfani da shi, sai na buɗe WhatsApp da shi na tura mishi. To shikenan ki haka. To kewayya tsakaninki da Shazim ne har yanzu babu wani sauyi? Fuskar Fina da alamun damuwa ta ce, wallahi kuwa anti, ina tunanin shi har yau bai ci maganin nan ba fa. Don ko ranar da kika ce na kai mishi abinci kin ci yayi saboda wannan ƴar iskar yarinyar da ta dama kunun gyaɗa, munafuka kawai. Almara yanzu haka wani shirin ta yi mishi. Ni da ma ban yarda da wannan yaran ba kwata kwata. Wallahi kuwa baki ga yadda Nures ke wani shige musu ba, ko Juwairiya ta fi ganin mutuncinsu a kaina. Rabu da yar banza, na san maganinta, ki bari kawai mu gama da wannan tukun. To shikenan anti, yauwa sai an jima, kar ki manta da kin ga wani abu ki saurin kira na ki sanar da ni. Insha Allah anti. Yayi, sai an jima. Sallama suka yi, ajiye wayar Fina ta yi tana sakin wani shu'umin murmushi. Matsala ta kusa yankewa, ta faɗa tana sake sakin wani murmushi. Junior ko zaune yake a ofis ɗin shi sai dialing nambar Hidaya yake, amma kashi da zai zo ofis sai da ya biya ya ɗauke ta kamar kullum, aka ce mishi ai bata gida. Abin yayi matuƙar ɗaure mishi kai, gashi yana ta kiranta bata picking. Tsaki kawai ya ja ya ajiye wayar kan desk yana dafe kan shi, ran shi duk ya ɓaci. Wani tsakin ya ƙara ja yana tashi ya nufi ƙofar fita ya fice daga ofis ɗin. Ofis ɗin su Hidaya ya nufa, babu kowa ciki, duk sun fita. Dafe kan shi, ya Allah, wai me yarinyar nan take nufi da ni ne? Ya faɗa yana juyawa zai bar wurin. Kiran sunan shi ya ji an yi, da sauri ya dakata da tafiya yana addu'ar a ce tare suke dan Maryam ce ta kira sunan shi. Daktawa kake nema? Maryam ta tambaya. Da sauri ya juyo dan ya ga tare suke, amma sai ya ga Maryam tsaye da jakanta a hannu ita kaɗai, alamu sun nuna yanzu ta zo ma. Zuba mata ido yayi kawai yana kallon ta, ƙarasowa ta inda yake. Dakta lafiya, wai wa kake nema? Harara ya danna mata, aikin san wa zan nema. Tana ina? Dariya Maryam ta yi. Ni ban sani ba dakta, sai dai yanzu ka sanar da ni. Maryam bana son wasa, ina ki baro min ita? Dakta ba ma tare, na ma yi tunanin ko ta zo dan na ta kiran wayarta bata shiga ba. Ni ma tun ɗazu nake kiranta bana samu, kuma har gida na je aka ce min bata nan. Bata nan? To ina ta je da bata asibiti ba? Maryam ni ma ban sani ba, na ma yi tunanin ko gidanku ta je, ashe bata can. Wallahi bata can, rabona da ita tun jiya. Ya Allah, Kabir ya furta. Juya ya bar wurin yana faɗin ina zuwa. Bai jira me za ta ce ba ya wuce. Maryam ita ma ofis ɗinsu ta shige. Ofis ɗin shi ya koma, wayar shi ya ɗauka ya dialing nambar Umma, har ta gama ringing ɗinta ba a yi picking ba. Sake kira yayi, nan ma no answer. Ƙarshe dai gajiya yayi da kiran ya sa wayar cikin aljihu ya fice daga ofis ɗin. Ofis ɗin Shazim ya nufa, yana zuwa ba knocking ba komai ya tura ƙofa ya shiga. Ciki ciki yayi sallama. Shazim da ke zaune yana duba wasu files ɗagowa yayi ya kalle shi ba tare da ya amsa mishi sallamar da yayi ba. Ko kallon inda Shazim yake bai yi ba, ya nufi sofa ya kwanta. Shazim sai kallon shi yake cike da mamaki. Ganin Shazim na kallon shi ne ya sa shi juya mishi baya yana faɗin kallon ya isa haka, tunda ba za ka tambayi me ke damuna ba. Ya faɗa yana wani turo baki. Dariya.
Ya ce ta kusa kubce ma Shazim amma bai yi ba, yayi dai murmushi kawai yana kallon bayan Kabir da ya juya mishi. Wai kai, idan mutum na cikin damuwa baka san cewa ana tambayar shi a ji me ke damun shi ba? Sai a lokacin Shazim yayi magana, ban sani ba, sai dai yau ka sanar da ni. To daga yau idan ka ga mutum cikin damuwa lallashin shi ake a ji me ke damun shi, ba wai a zuba mishi ido ba. To na ji, Shazim din ya faɗa. Daga haka bai sake cewa komai ba. Naji ka yi shiru, to ba za ka tambaye ni ba? Tunda dai so kake na san me ke damun ka, to ina jin ka, faɗa min me ke damun ka, autan momi. Juyaye yana kallon Shazim ya ce, wallahi ba na son irin wannan wulakancin naka fa. Ka daina ce min auta, ba za ka daina ba? Ta ya zan daina kana man halin yara? To na ji, kar Allah ya sa ka daina. Na ma fasa faɗa maka abin da ke damuna din. Ra'ayinka, Shazim ya faɗa yana ɗaga mishi kafaɗa irin ko a jikin nan nasa abin da ke gaban sa ma ya ci gaba da yi. Tsaki Kabir ya ja, wallahi Shazim baka da mutunci, yanzu dole sai na faɗa maka, kai ba za ka iya tambaya ta ba? Banza Shazim ya yi mishi kamar ma ba da shi yake magana ba. Tsaki Kabir din ya sake ja sannan ya zayyana mishi abin da ke damun shi da ranar bikin su da za a tsaida yau, cewa za ka yi na yi maka Allah ya sanya alkhairi, ba wai kai ta mun kwana-kwana ba. Ai ba dole sai na faɗa maka ba, tunda kaga halin da na shigo ofis ɗinka, ai ka tambaye ka ji lafiya. To na ji, Allah ya sa alkhairi ya nuna mana lokacin, amma ya kamata ka rage wannan rawar kan, Shazim ɗin ya faɗa. Babu wani rawar kai da nake, kai ma idan lokaci yayi za ka yi ne. Sai ka ce an ce maka kowa irin ka ne auta, Shazim ya faɗa yana hararar shi. Wai Shazim, yaushe ne bikinka da wannan sister taka? Sai ranar da ka zo ka saka tukun. Ni fa ba wasa na tambaye ka ba, da gaske nake, dan ya kamata kai ma a ce ka yi aure. Rike baki Shazim yayi yana kallon Kabir da mamaki. Wai yau kai ne kake ce min ya kamata na yi aure? A lalle autan momi ya girma. Bata fuska Kabir yayi ya ce, dan Allah Shazim mu bar wannan maganar wasa, yaushe ne bikinka? Na ce maka duk ranar da ka ce ranar za a yi. Ta ya zan saka maka rana ni da ba ankul ɗinka ba? Daga yau ai ka zama. A'a wallahi da yarin tata ba za ka mai da ni dattijo ba. Duk yadda Kabir ya so Shazim ya sanar da shi yaushe ne auren shi, dole ya haƙura ya rabu da shi saboda banza yayi da shi kamar ma baya ofis ɗin. Kabir har lokacin tashin sa aiki yayi, Hidaya bata zo ba kuma bata kira shi ba. Tun yana ɗaukar shirin nata ba wani abu ba har hankalin shi ya fara tashi, ya fara tunanin wai lafiya. Har Maryam ya sa ta kira mishi ita da wayarta amma bata shiga har time ɗin. Yana tashi daga ofis bai zame ko ina ba sai gidansu. Hon yayi, mai gadi ya buɗe mishi ya shiga. A parking space ya parking, da har zai kira nambar Umma sai kuma ya fasa ya shiga ciki kawai. Bakin shi ɗauke da sallama ya shiga main falon, babu kowa a ciki. Wuri kawai ya samu kan sofa ya zauna, sai a time ɗin ya kira Umma har ta katse ba ta yi picking ba. Daina kiran yayi, ya san dole wani zai fito ya gan shi. Fitowar da kenan daga bedroom ɗin, sanye take English wears, riga da skirt, gashin kanta a buɗe babu hula. Daga gani ma daga bacci take. Zuba mata ido yayi yana kallon ta kamar yau ne ya fara yin tozali da ita, cike da mamaki yake kallon ta, ashe lafiyar ta kalau. Ta kashe waya, duk ta bi ta tada mishi hankali har ya fara tunanin ko bata jin daɗi ne. Kwata kwata bata lura da shi ba har ta shige wata ƙofa da nake kyautata zaton kicin ne. Bata wani jima ba ta fito hannunta riƙe da kwaf, sai tiriri yake ganin dai da gaske bata lura da shi ba, nema ma take ta koma inda ta fito. Gyaran murya yayi mata, da sauri ta juya ta kalle shi, gabanta ne ya mugun faɗuwa don ba ƙaramin tsoro ta ji ba, bata yi tsammanin ganin mutum a falon ba. Lafiya kika zuba min ido kina kallo na? Sai da yi magana sannan ta dawo cikin hayyacinta, wata muguwar kunyar shi ce ta rufe ta. Da sauri ta juya ta shige bedroom ɗinta ta turo ƙofa, ajiyar zuciya ta shiga saukewa tana faɗin koyaushe ya zo gida. Barin bakin ƙofar ta yi ta nufi wardrobe ɗin kayanta, hijab ta ciro har ƙasa ta saka, ta nufi dressing mirror ta ɗan fesa turare, ƙofar fita ta nufa har ta kama handle key, ƙofar za ta buɗe sai kuma ta ji ba za ta iya fita ba dan ba ƙaramar kunya ta ji ba saboda ganin da ya yi mata babu ko hula a kanta. Umma na fitowa daga bedroom ɗinta ta gan shi zaune kan sofa. Nufo shi tai tana faɗin, Kabir kai ne a gidan amma baka yi magana ba? Murmushi kawai yayi yana faɗin, ina ne Umma, na same ku lafiya? Lafiya lau Kabir, ya aiki? Ina ita Hidayan take? Alhamdulillah, zuwa na kenan ba mu haɗu ba, dama na ga yau bata je aiki ba kuma ɗazu na zo aka ce mun bata nan. Oh Allah ya shiri Hidaya, bata jin daɗi ne shi yasa da ka aiko ta ce a ce bata nan maimakon ma ta kira ka a waya ta sanar da kai. Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce komai ba. Bari aina kira maka ita, Umma ta faɗa tana tashi ta nufi bedroom ɗin Hidaya. Tana shirin fitowa ta ji an turo ƙofar, ɗan ja ta da baya. Turo ƙofar Umma ta shigo, ganin ta tsaye da hijab a jikinta ne yasa Umma cewa, ke kuma ina zaki? Ba inda zani, Hidaya ta bata amsa. To maza ki wuce, ga Kabir can a falo yana jiran ki. Idan ban da shashanci irin naki dan me ba za ki faɗa mishi baki da lafiya ba? Wa Hidaya, me Kabir yayi miki ne kike mishi wulakanci ne? Yaron nan yana son ki, dan me zaki riƙa yi mishi wasa da hankali? Idan kin san ba kiya son shi bai kamata ki bari abbanki ya amince ma ahalin shi ba. Sosai Umma ta rufe ta da faɗa. Umma ba ta jin Daɗin abin da Hidaya ke magabir, kuma dama Maryam ta sanar da ita duk abin da ke faruwa da kafewa da ta yi akan Shazim take so. Yadda kanta ƙasa ta yi tana faɗin, "Ki haƙuri Umma, ba zan sake ba. Maza ki wuce, yana jiran ki." Da to Hidaya ta amsa har ta kama hanya za ta fice, Umma ta dakatar da ita. "Ki fara shiga kicin ki shirya mishi lunch, dan daga gani daga wurin aiki yake." "To Umma," Hidaya ta faɗa tana ficewa a bedroom ɗinta. Umma ta yi zamanta. Tana fita da kicin ɗin ta wuce. Sinasir ta shirya mishi a cikin wasu warmers masu kyan gaske, ta kai dining ta ajiye. Yana daga zaune yana kallon ta koma kicin ɗin ta ɗauko drinks ta jera mishi kan tire ta fito. Sai da ta kammala shirya mishi lunch tukun ta nufo sofan da yake. Dan kada kanta ƙasa ta yi tana gaishe da shi. Kin amsa mata yayi, sai ma binta ya harara yayi. Jin yayi shiru bai amsa mata ba ne yasa ta ɗago caraf, idanunta suka shiga cikin nashi. Harara ya zuba mata yana kau da kai ya kalli gefe. Dan murmushi ta yi, ta san fushi yake da ita. Abin da yasa ta ki kiran shi ta faɗa mishi ba ta jin daɗi. Mugun kunya shi take ji yanzu saboda ranar auren su da aka tsaida yau nan da wata 2. Ta san dole ya tambaye ta yaushe aka tsaida ranar. Duk da kar ya tambaye ta ne yasa ta ki zuwa asibiti, dan ta ji sauƙi, dama ciwon ciki ne kuma ta sha magani. "Ka yi haƙuri, na san na ɓata maka rai, ba da gangan na yi ba," ta faɗa ba tare da ta ɗago da kanta ba ta kalle shi ba. Shiru yayi kamar ba da shi take magana ba. "Ya Kabir, na san kana ji na, please ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Still shiru yayi, ganin dai ba shi da niyyar magana ne yasa ta juya tana faɗin, "Shikenan, tunda ba za ka haƙura ba, na san idan Umma ta sa baki za ka haƙura," ta faɗa tana shirin barin wurin. Da sauri ya jawo hijab ɗinta. Murmushi ta saki jin dabarar da ta yi ta yi aiki. "Ni ka ƙyale ni kawai na kira Umma, tunda fushi kake da ni bayan kuma na baka haƙuri." Sai a lokacin ya buɗe baki ya ce, "Ko me na yi ai laifinki ne. Kin san dole na zo ɗaukar ki, dan me ba za ki iya faɗa baki da lafiya ba? Kin san fa yadda na damu da ke, amma da yake ke baki damu da ni ba ko a jikinki shine kika kashe wayarki, kuma na kira ta Umma na san kina gani kika ki picking." Ya kai ƙarshen magana da ya shagwaba shi. Murmushi kawai Hidaya ta yi a zuciyarta tana faɗin, "O ni Hidaya, ko ya zan ƙare da wannan bawa, ya cika shagwaba tsiya kamar ƙaramin yaro." Juyo ta yayi tana fuskantar shi ta ce, "Please ka yi haƙuri, ba zan sake ba, kai ma ka san na damu da kai." Turo mata baki yayi cikin shagwaba ya ce, "Ba wani nan, ni ban yarda ba. Da kin damu da ni ba za ki kashe wayarki ba dan kar na kira ki. Believe me, na damu da kai, ba da gangan na yi hakan ba. Shikenan, Umma ta ce min ba kya jin daɗi, me ke dami?" Dan rantsa ido ta yi a zuciyarta tana faɗin, "Umma, na rasa wani irin shiga ranki da Kabir yayi da har daga zuwan shi zaki sanar da shi bana jin daɗi. Kin yi shiru, me ke damin ki?" "Kaina ne ke ciwo amma ya daina," ta bashi amsa. Dan bata fuska yayi yana faɗin, "Shine ko ki kira ni ki faɗa min dan na zo na baki magani? Kar ka damu, ba wai yayi tsanani ba ne, kuma na sha magani yanzu, alhamdulillah." "Shikenan, Allah ya baki lafiya." Da amin, ta amsa tana faɗin, "Galon can na shirya maka, na san kana jin yunwa." Kallon ta bai ce komai ba. "Ya Kabir, da kai fa nake magana." Dan taɓe baki yayi, "Ganin ki ya sa bana jin yunwa." Bata fuska ta yi ita ma tana faɗin, "Ni ban yarda ba, ka taso kawai mu je ka ci abinci." "Babe, na ƙoshi, gida ma zan tafi. Umma fa ta ce na shirya maka, ba za ta ji daɗi ba idan baka ci ba." "To ai ke ce baki son na ci." Dan zaro ido ta yi tana faɗin, "Ni kuma?" Jinjina mata kai yayi, "Ƙwarai kuwa, me na yi to?" ta faɗa tana turo baki. Kawai da kanshi yayi kawai gefe dan ba ƙaramin yanayi ta saka shi ba. "Baki faɗa min yaushe ne bikin mu ba. Dama na san za a zo wurin," ta faɗa a zuciyarta. "Ai ban san yaushe aka sa ba," ta faɗa. "Wayo kawai kike son yi min, amma na san kin sani." "Ba wayo zan yi maka ba, da gaske nake." "Ban yadda ba," ya faɗa. "Me yasa ba za ka yadda ba?" "Ban sani ba, saboda na san sai kin ji a bakin Umma." "To ba ta faɗa min ba." Tashi yayi yana faɗin, "Shikenan, bar na je gida, na san za a faɗa min a can," ya faɗa yana shirin kama hanyar fita. "Please ya Kabir, ka tsaya ka ci abinci tukun." "Ba zan tsaya ba tunda ba za ki faɗa min abin da na fi son ji ba. Da na sani da na faɗa maka, amma na yi maka alƙawari idan Umma ta sanar da ni zan faɗa maka." Duk da ta ce mishi haka, kin amincewa ya shi dole sai ya tafi gida. Har kukan ƙarya ta yi mishi amma ya sai fa ya tafi. Suna a nan sai ga Abba ya shigo falon, bakin shi ɗauke da sallama. Cikin jin kunyar shi Kabir ya gaishe da shi. Amsa mishi Abba yayi cikin kulawa yana tambayar shi aiki. Da alhamdulillah ya amsa mishi. Abba har ya juya zai nufi part ɗin shi sai ga Umma ta fito. Sanda zuwa ta yi mishi, amsa mata yayi. Kallon Kabir da ke tsaye ta tana faɗin, "Ba dai har zaka wuce ba?" "Eh Umma," ya bata amsa. Dan dukar da kai Hidaya ta tana faɗin, "Umma ya ki cin abincin." Da sauri ya kalle ta yana ɗan hararta. Murmushi Umma ta yi tana faɗin, "Daina hararta, babu inda zaka sai ka ci abinci." Da sauri yadda kansa ƙasa yana susa ƙeye shi jin abin da Umma ta ce. Abba ma cewa yayi, "Malam Kabir, koma ka zauna, dan babu inda zaka sai ka ci abinci." Dan dole Kabir ya koma ya zauna yana jin kunyar gaya musu da Hidaya ta yi. Part ɗin Abba Umma suka nufa suka bar su su kaɗai a falon. Dariya Hidaya ta tana faɗin, "Ka taso mu tafi." Hararta yayi yana faɗin, "Sai dai ki kawo min." "Ai ba damuwa," ta faɗa tana nufar dining ɗin. Duk abin da ta jera mishi ta kwaso ta dawo da shi kan kafet. Sai da ta gama jido kayan tukun ta zauna. Ta yi serving ɗin shi, tura mishi plate ɗin ta gaban shi. Maƙe mata kafaɗa yayi kamar ƙaramin yaro ya ce, "Ni bana cin abinci da kaina, mommy ce take bani ina ci har in ƙoshi, kuma da hannu zan ci." Tashi yayi tana faɗin, "Bari na kawo maka ruwa sai Ka wanke hannu, ta faɗa tana nufar kicin. Tashi yayi ya bi bayanta, bata san da shi ba. Tana tsaye bakin sink ta ji ya miƙo mata hannun shi ba tare da ya ce komai ba, har sai da gabanta ya faɗi dan bata san da shi a bayanta ba. Juyowa ta yi tana kallon shi, ɗaure mata fuska yayi yana faɗin, "Ni ki wanke mun, ba wai ki kalle ni ba." Girgiza kai kawai ta yi haka ta kama hannun shi ta wanke mishi, ita ma ta wanke nata. A tare suka fito kicin zuwa falo. Zama suka yi ƙasa kan kafet. Rigima ya sa mata akan dole sai ta bashi a baki, ba zai ci da kanshi ba. "Please ya Kabir, ka ci da kanka." Make mata kafaɗa yayi, magiya ta yi ta mishi sai da yar ya samu ya ci da kanshi, yana ci yana turo mata baki bata fuska. Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba har suka kammala ci ta tattara kayan da za ta maida kicin. Bin bayan ta ya dan ya wanke hannun shi, duk da ita ta wanke mishi kamar lokacin da za su ci. Falon suka dawo, bai zauna ba ya ce zai tafi. "To ka bari na faɗa musu Umma sai ku yi sallama." "A'a, ba sai kin faɗa musu ba, idan sun fito kawai ki ce musu na tafi." "Da dai ka bari." "A'a, mu je kawai ki raka." Ta so ya tsaya su yi sallama da su amma ya kafe akan ba zai tsaya ba. Har parking lot ta raka shi, buɗe motar shi yayi ya shiga yana kallon ta yana tsaye riƙe da murfin motar. Kwantar da kanshi yayi jikin seat ɗin motar yana faɗin, "Ciki na ya cika kamar ma ba zan iya driving ɗin ba, duk jikina duk ji nake na gaji. Mu koma ciki to an jima sai ka tafi." Make mata kafaɗa yayi, "Sai dai ki shigo ki yi driving ɗina, idan kin kai ni gida sai ki dawo." Dan zaro mishi ido tai tana faɗin, "Rufa min asiri." "Asirin ki a rufe yake kuma babu mai tona miki shi. Gida kawai zaki kai ni, kin ga ai sai ki gaisa da su momi. Wata rana mun gaisa amma ba yau ba. Zan zo aina kai mata ke tunda ke kunya ta yi miki yawa ba za ki iya zuwa da kanki ba." "Ya Kabir, kawai sai na kama kafa na je dan bani da kunya. Yome a ciki ba illo ɗinki ba ce? Kin san yadda momi ke son ki kuwa?" "Duk da haka ba zan iya ba," ta faɗa. "Shikenan, ai ni zan kai mata ke, kar ma ki tunanin sai na zo gida. Daga Eko zan kai mata ke." "Daga Eko? Haba ya Kabir, ina laifin daga gida dai? Ko ba komai idan zan je na je mata da mutunci na, amma ka kwashe ni da manufan ina sane kina iya cewa ke kunya ba zaki ba shiya zan kai ki daga can." "A'a, zan je ma, ni ma ina son na gaisa da ita." Har cikin ran shi ya ji daɗin haka na nuna cewa ita ma tana son shi. "Shikenan, zan sa mana rana sai na zo na ɗauke ki." "Allah ya nuna mana ranar da amin," ya amsa yana faɗin, "Kin dai ki faɗa min ranar da aka sanya ko?" Murmushi ta yi kawai bata ce komai ba. "Shikenan, ni bari na zo na wuce," ya faɗa yana tashi daga shingidar da yayi. Sallama suka yi har ya bar parking lot ɗin. Ɗaga mishi hannu ta tana mishi bye bye. Daga cikin motar yayo mata fly kiss. Dariya kawai ta yi mishi tana sa hannu ta rufe fuskarta. Bata koma ciki ba har sai da ta ga ficewar shi daga gidan sannan ta koma ciki. Anti Juwairiya kuwa yau haka suka wuni ita da Ammi. Ammi duk ta wani bi ta ɗaure mata fuska, yar hiran ma da suke zama su yi yau ba su yi ba. Ko kicin Ammi ita da Fina suka shiga da Anti Juwairiya ta shiga ce mata ta yi ta fita ta hutashe su. Lamarin Ammi ba ƙaramin ɗaure ma Anti Juwairiya kai yayi ba, tun tana tunanin ko wani ya ɓata mata rai har ya fara bata tsoro. Ta fara tunanin ko dai wani abu ya samu Ammi, dan tun da take da Ammi ba santa da wannan ɗabi'ar ba, duk da ba ƙasa ɗaya suke ba. Yanzu ma suna falo har da Fina, amma ko kallon banza bata ishi Ammi ba, da Fina kawai take hirarta, abin da ita ma Anti Juwairiya ta yi mata kamar ma bata san suna falo ba, duk da bini bini tana satar kallonta. Babu abin da ya bata mamaki sai ganin Fina kwance kan sofa ta yi filo da cinyoyin Ammi. Ammun na shafa kanta kamar wata bebi. Shiru kawai ta yi bata ce komai ba, sai ma jawo wayarta da ta yi tana daddannawa. Nures ne ya shigo bakin shi ɗauke da sallama. Amsa mishi Anti Juwairiya ta tana faɗi, "Yaran kirki, ka dawo." Nufo ta yi har ya buɗe baki zai bata amsa, idanun shi suka nuna mishi kayan takaici. Kasa magana yayi sai dai ya kalli Anti Juwairiya ya kalli Ammi da Fina. Girgiza kai kawai Anti Juwairiya ta tana faɗin, "Kayi tsaye, ka zauna mana. Ina wuni Ammi?" ya faɗa yana ɗan satar kallonta. Da lafiya, ta amsa mishi ba tare da ta kalli ko inda yake ba. Jinjina kai Nures yayi a zuciyar shi yana faɗin, "Lalle a zan kusa karya wata ɗiya a gidan nan." Dama da haushin Ammi ta hana shi kai su Aira a school ya dawo ga gajiya da ya kwaso. Juyawa kawai yayi ya nufi part ɗin shi, dan idan ya tsaya takaici na iya sawa ya kai ma Fina hannu. Da kallo kawai Anti Juwairiya ta bi shi tana hango tsantsar bacin da ran shi yayi. Nures tun da ya shige part ɗin shi bai sake fitowa ba. Ko lunch ɗin shi Anti Juwairiya ce ta shirya mishi ta kai mishi har part ɗin shi. A falon shi ta same shi ya kashin gida hannun shi a rufe kamar mai yin bacci. Sallama ta yi mishi ta ƙarasa ciki. Amsa mata sallamar yayi yana tashi zaune. Zama ta yi kusa da shi tana faɗin, "Yaron kirki, me ya hana ka fitowa? Ka kuma san kana jin yunwa." Kallon ta yayi ya ce, "Antina, falon ne ba zan iya zama ba." "Saboda me?" "Ammi yau kwata kwata ba ta mu take ba. Ji abin da ta yi masa Aira ɗazu ban ji daɗi ba. Ni ma kaina ban ji daɗin abin da ta yi musu ba, amma mu yi mata uzuri tunda ba haka take ba. Jiya da yau ne kawai." "Shikenan anti, amma ba ki ganin kamar wani ne ya Bata mata rai? Bana tunanin haka Nures, na fi tunanin wani abu ne ke damunta. Shikenan, Allah ya yaye mata, amin. Ga lunch na kawo maka, anti ta faɗa tana nuna mishi tiran da ta shigo da shi. Na gode sosai antina, ya faɗa yana sakar mata murmushi. Ita ma murmushin ta yi tana serving ɗin shi. Ta jima a part ɗin suna hira sai da aka fara kiran sallar magariba tukunna ta kwashe tiran ta fice. Shi kuma ya nufi bedroom ɗin shi domin yin alwala. Bata iske kowa a falo ba, dama Ammi da Fina ne kawai gidan. Safa tare da Fatima ta fita, Iliya ya ajiye ta gidan malam, bata sani ba ko sun dawo. Kicin ta wuce ta ajiye tiran, sannan ta nufi bedroom ɗinta domin yin sallah. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazi.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade